Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda
Hango Amina da yi ya sa ya koma gefe yana kallon ikon Allah. Tausayinta ya yi yawa, hakan ya sa yake bala'in mutunta ta kuma suke shiri. Hajiya Na'ima ce ta shigo falo, inda Shazma ke gefe ita da Mairo suna kallo. "Mairo, aikin kenan?" Muryar da suka ji kenan, ita kuma sallamar tata kenan. "Maza ki tashi ki je ki kawo min fruit mai sanyi." Jin haka ya sa Shazma ta tashi ta fita falon. Don yanzu inda sabo ta fara sabawa da halin Hajiya Na'ima. Abin da ya ba Shazma mamaki, bata ji kamshin komai ba ko mugun abu tattare da ita, sai dai tana jin daɗin zama da Mairo sosai, don tana koya mata abubuwa sosai da kuma abin da take kira addini. Tabbas tana jin daɗin su sosai. Ga kuma Turanci, duk da ba wani iyawa Mairo ta yi ba, take ƙoƙarin koyar da ita. Hakan ya sa ta sa ranta za ta yi ma Shahid magana ya koya mata shi ma nasa.
A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura.
Tafiya ƙauye ya zama dole. Tuni idanun Momi suka raina fata. Sa'al da Hadid suke ɓuya bayan mahaifiyarsu don ba sa son zuwa. "Haba Alhaji, dakata, ba na son shashanci. Tun yaushe rabon da na je na ga yan uwana? Tafiya ya zama dole." "Amma Daddy, ka san ina da meeting gobe, kuma is important for company ɗinmu. Ta ya zan bar aiki na je ƙauye?" Yarfa hannu Daddy ya yi. "Wannan bai daman ba, tunda a business akwai asara. Don an rasa wani abu ba zai hana ka ga yan uwanka ba." Ganin za su ci gaba da kallon da Daddy yake masu ya sa Shahid ya ce, "Allah kai mu gobe." Kama ce haka, tunda lallai kai ma so kake ka je can ɗin," Momi ta faɗa cikin jin haushi. Tashi ta daga dining ɗin ta haura ɗakinta. Wayarta ta ciro ta hau kiran Furera. Ba a ɗauki lokaci ba Furera ta amsa. "Lafiya kike kira na yanzu?" "Ke ina lafiya, bayan ga munan Alhaji ya samu a gaba. Ya dage sai mun je ƙauye, kin fi kowa sanin komai. Muka je ƙauye kashi na riga ya bushe. Ya za mu yi? Ga boka ya ƙi komi a kan lamarin." Ajiyar zuciya Furera ta yi. "Ba mu da zaɓi, kawai ki tara komai shine abin da za mu yi." "Furera, ba za ki gane damuwata ba ne. Zuwa na ƙauyen nan daidai yake da rasa aure na saboda abubuwan da na aikata. Ba shakka 'yan uwansa ba za su yi shiru ba. Amma Na'ima, kin san dole ba mu da zaɓi da ya wuce ki je ɗin ko?" Hakan dai suka yi ta zanta kansu, wanda a ƙarshe dole ta haƙura. "Amma Shazma, na san tare za a bar mu da ke. Don ko Shahid na so, Hajiya ba za ta amince ba." Shazma dai shiru ta yi, bata ce ma Mai komi ba, don ita duk abin da aka yi da ita a gidan daidai ne. "Mairo!" ya kwala mata kira. "Ki je, yana kira." "Bari na je." Tashi ta ta amsa ta fita. Shazma ko tunaninta na kan Momi a yanzu, don san bata yadda da ita ba. "Mairo, ki shirya kayan Shazma don tare da ita za mu tafi." Shiru Mairo ta yi tana kallon ƙasa. Ganin bata ce komai ba yasa ya tambaye ta, "Lafiya, Mairo?" "Eh, lafiya, amma kana ganin Hajiya?" "Wannan ba damuwarki ba ce, ki shirya ta kawai." Yana faɗi ya koma part ɗin shi, ya bar ta cike da mamakinsa. Anya Shahid ba san yarinyar nan yake ba? Sai kuma ta kama bakinta da hannunta. Ba a bakina ba. Komawa ta yi ta sanar da Shazma, inda ta fara haɗa mata kayanta. Shazma na zaune abinta, bata ce mata komai ba. Gyangyaɗi ne ya fara fuskar Shazma da ke zaune, inda ta ɗan fido ta tokara baya da shi. Wani wuri ne mai shegen kyau, sai furanni, ga wurin ya haɗu sosai. Gudu take a cikin daji mai kyau, tana dariya, inda wani saurayi ke binta yana ƙoƙarin kama ta, tana suɓucewa. Kamar daga sama ta gaja ya bayyana sararin samaniya, ga wani uban ƙara mai tsawa da take ji, tuni wurin ya fara sauyawa. Juyawa ta yi ta ga wannan saurayin don bata ga fuskar shi ba. Tana juyawa ta ga Malik kwance cikin jini. "Shazma, ki taimake ni," abin da yake faɗa yana maimaitawa kenan. Da gudu ta ƙarasa gabansa, don ko hannunta ya yi, tuni yanayinsa suka canza zuwa abin tausayi. Ihu ta yi tana ƙoƙarin tashi, amma sam ta kasa.
"Kina shiga aikinmu, ƙarfinki ya fara raguwa, ha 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 ha."
Abinda abin ke faɗa kenan. Sai juye-juye take tana zufa. Mai tashi ta tana girgiza ta, amma ina, ga jikin nata ya yi zafi rau kamar wuta. Fita Mai ta yi ta kira Shahid don ya duba Shazma. "Mai ya faru kuke sauri?" "Shazma ba lafiya." Taɓa baki Mom ta yi.
"Ke Mero, yi maza ki zo ki man aiki, don ba don aikin ta na kawo kinan ba."
Alama Shahid ya nuna mata da ta je. Ya shiga ɗakin da Shazma ke kwance, banda jijjiga ba abin da gadon yake yi. Ƙarasawa ya da sauri.
Tana zufa tana motsa baki saboda wahalan da take sha. Can kuma ta kasa kwatar kanta.
Nan za mu kulle ki inda ba ruwa, sai mu ga inda aikinki zai yi.
Kai hannu Shahid ya yi ya riƙe hannun Shazma. Take aljanin ya yi ihu ya ɓata. Hakan ya daidai da buɗe idanunta. Ji suka yi wani irin haske ya sauka a gefen gadon. Har sai da wurin ya yi alamar ƙuna. Wani irin zafi Shahid ya ji a hannunsa, wanda take sake ta yi gefe. Ta jima a zaune tana shakar lumfashi kafin ta koma ta kwanta. Take wani bacci mai daɗi ya kwashe ta. Shahid rasa mai ke faruwa ya yi, ya tashi ya koma kusa da ita. Ya kai hannunsa amma yana ɗan jin tsoro. Hannunsa har rawa yake, da ƙyar ya taɓa ta. Sai da ya tabbatar komai normal sannan ya fita. Amma abin da ya gani ke tsorata shi. Wace ce Shazma? Tambayar da ta zo mashi kenan. Sai dai ba shi da amsa. Sai dai ya ɗau kansa alƙawari sai ya gano me ya same ta da abin da ke tattare da ita. Ko da Mairo ta dawo ta tarar da shi, ce mata ya ƙone da wani chemical da ke cikin 'yar jakar shi.
Ya juya ya shige ɗakinsa da kayan aikinsa. Ranar bai iya baccin kirki ba, gashi yana tsoro kar ta cutar mai da 'yan gidansu. Sai dai ba zai iya tararta da wannan lamarin ba har sai ya gano wace ce Shazma, me ya kawo ta, don ya fara tantama a kanta sosai. Shazma, ke Shazma, tashi maza ki yi wanka, kun kusan kama hanya. Buɗe ido ta yi, ta ga gari ya waye. Sai a lokacin abin da ya faru daren jiya faɗo mata a rai. Tashi ta da sauri, ina yake? Kallonta mai ta yi da mamaki, wai wa kike nema, ko Shahid? Ɗaga mata kai ta yi alamar i. Je ki yi wanka, za ki gan shi. Ko da ta yi wanka aka fito tafiya, Shahid kau da kai ya yi mata, bai son ganinta. Dafa shi Sa'al ya yi, "What's up, bro? Ina fa lura da yadda kake ta kau da kai. Have you two?" Kai mashi duka Shahid ya yi, don ya san halin ɗan uwansa sarai. Ya san me yake nufi. Baka da kunya ko Sa'al? Har ni yanzu kake sa wa ido ko? Dariya Sa'al ya yi ya wuce yana cewa, "Oho, za dai mu ji." Da aka zo shiga mota, ƙiri-ƙiri Shahid ya ƙi shiga mota da Shazma. Za ta hau ya liƙe madadinsu. Sa'al, shiga mota mu je mana. Kallon cikin motar yayi yana kau da kai. Seriously, with her? Murmushi man da ke front seat ta yi. Yes, baka da zaɓi tunda mai ita ma ya gudu. Hakanan suka ta mai dariya, dole ya shiga. Ya zauna can nesa da ita da yake su biyu ne kaɗai a baya. Mamakin Sa'al Shazma take, saboda halayensa kaf ba irin na Shahid ba ne.
Ga kyamar mutane kuma an ce yan uwa ne. Sun ɗau hanya sosai take kallon yadda suke tafiya. Sai dai an yi nisa ta fara jin jiri, hakan ya sa ta ɗan jingina gefen kujera, wanda daga nan bacci ya yi awon gaba da ita. Sa'al banda jin waƙoƙinsa da ya sa earpiece ba abin da yake yi. Da motar ta shiga hanya mai gargada, motar na gurgura sosai. Da ta yi wani tsalle sai Shazma ta wuntsulo jikinsa. Toshe hanci ya yi yana kallonta. Yana son ya ture ta amma bai son taɓa ta. Jin ɗumin jikinsa ya sa ta ƙara gyara kwanciyarta a jikinsa ba tare da ta sani ba. Fuskar ta da ta ɗan buɗe ya tsura wa kallo, don tun da ta zo bai tsaya wani kalle ta ba. Kasa ɗauke idon sai kanta. Gefen sajenta ga wani irin kwantaccen gashi ta matuƙar sace shi ba tare da ta sani ba. Bai san sadda ya cire hannunsa daga hancinsa ba. Ya ɗan gyara ƙafarta yadda za ta ƙara sakewa a jikinsa. An yi tafiya mai nisa kafin Momi ta farka, inda ta hango su ta miro ta juyo. Kake yadda wannan mayyar na hawar ma kafa?
Da zafin nama ya tura ta can gefe, hakan ya sanadiyar farkawarta. Bata bi ma ta kansa ba, sai ma rufe fuskarta da ta yi duka, ta ci gaba da baccinta. Hakanan ya tsinci zuciyarsa na wani irin bugu wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Waƙoƙin da yake ji tuni ya daina jin daɗin su, sai kallonta da yake ta famar yi. Tun da suka fara shiga garin ake bin motocin da ido, yayin da wasu ke murna wasu ko baƙin ciki suke. Direct motocin ba su wani tsaya ba sai a wani babban gida. Duk a ƙauyen kusan shine babban gida. A gefen masallaci suka ga jama'a na alwala, amma ganin motocinsu ya ja hankalin mutanen da ke wajen. Fakin suka yi inda suka fara fitowa. Tab, yau a ƙauyen nan lallai za a yi ruwan ƙanƙara. Lamido dole kam. Kaɗa kai wasu suka yi alamun mamaki ne kawai, yayin da wasu ke zuba habaici. Dama komin daɗewa komin dukiyar mutum dole ya nemi gida. Yau ga tabbas nan mun gani. Dadi ko da ya fito sallama ya masu, inda ya yi wa Momi umarni da su shiga gida za su yi sallah.
Gaban Momi ne ke faɗuwa rashin sanin me za ta tarar a cikin gidan. Dan dai kam ta san dole da damuwa. Hadil, ku zo mu shiga. Ita ko Shazma da bata san kan komai ba tsayawa ta yi. Sai da Momi ta kira sunanta ta nuna mata da ta bi su. Wai inna, ki ji, wai yau Yaya Ahmad ne a ƙauyen nan. Ko kunya ma bai ji ba ya kwaso iyalansa. Ai kuwa Inna Wuro, ni kaina abin na son ya bani mamaki. Amma kuma halin ɗan yau fa. Abin da kunnen Momi ta ji kenan sanda suka shiga zauren kafin su shiga gidan. Assalamu alaikum. Momi ta sallama suna kallonta, amma ba wanda ya ansa mata. Zuwa ta yi inda Inna ke shirin sallah ta zukunna. Ina wuni, Inna? Share ta Inna ta yi ta fara sallolinta. Hadil ta ji zafin abin da Inna ta yi wa Momi, duk da cewa bata san su ba. Inna Wuro manya. Tashi Inna Wuro ta yi maimakon ta gaishe su, amma sai ta wucewar ta ciki. Sosai abin ya ƙara ɓata wa Hadil rai. Ganin haka Momi ta nuna mata buta. Oya, tashi ki ja Shazma ku je ku yi alwala. Tashi ta tana zumbura baki. Ke, ki taso. Shazma ko jin bata kira sunanta ba yasa ta share ta. Ganin da take wacce ake girmamawa, ta san ko a cikin bil'adama akwai babba. Ke Shazma, wai ba magana ake miki ba? Jin muryar Momi ya sa Shazma ta tashi dole. Hadil na ɗaukar butar ta ji ta empty. Mommy, there is no water. Kallon filin gidan ta yi, amma san bata hango randa ba. Sai rijiya, hakan ya sa ta ce, Look, ga rijiya, ki ja mana. Turo baki Hadil ta yi. You say what, Mom? Seriously? Ajiye butar ta yi. Ke Shazma, ki ɗauka ki ja mana ruwa. Kallon ta Shazma ta tsaya tana yi don san bata fahimci inda ta dosa ba. Ɗauka mana, ga rijiya. Ta nuna ma Shazma wadda ke kallon inda take. Takawa Shazma ta yi a hankali zuwa gun tana leƙawa. Ganin ruwa da wasu abubuwa ta yi wanda mutum baya iya gani ya sa ta ji jiri na ɗibarta. Cikin wata irin murya ta ji ana mata magana.
Barka da zuwa gimbiyar gimbiyoyi Shazma, wacce labarin ki ya ƙare tun kan ki zo muka san da wannan ranar.
Muryar kamar ba ɗaya bace take ji a kunnuwanta. Hakan ya sa ta faɗi gefen rijiyar. Da sauri Inna da ke zaman addu'a ta tashi ta yi kan Shazma. Lafiya ko?
Kallon inda Hadil Inna ta yi wacce ko a jikinta. Ke ba ke na ji ana ki sha muku ruwan ba, amma shine kika sata? Girgiza kai ta yi. Tab, Inna, ne zan ja ruwa? Tab, Allah ya sauƙi. Kallon ta Inna ta yi cike da takaici. To ko uwarki ta ja ruwa a wannan rijiyar, ke har ma ubanki ma. Hadil za ta yi magana, Momi ta taso ta hana ta, inda ta ɗau gugar ta ja ma Hadil ɗin ruwan. Inna kuwa taimaka ma Shazma ta yi, banda sannan ba abin da take ce mata. Bayan an idar da sallah ne mai gari ya shigo cikin gida tare da Shahid da Sa'al wanda ke ji kamar ana cizgar namar jikinsa. Karima, ku haɗu duka saboda zuwan wannan yaron. Allah ya sa kawunsa Hussaini na kusa. Ba ɓata lokaci 'yan uwa suka haɗu da labarin Ahmad da Na'ima. Nan da nan gida ya cika, sai dai har lokacin ba wanda ke kula su ko shiga harkar su, an dai ba su ruwa da fura. Ahmad kuwa duba inda mahaifiyarsa za ta bullo yake, tashi yayi ya isa ɗakinta. Ba kowa, a rufe ga ƙofar, ya juya ga Inna Karima. Inna, lafiya ban ga inna ta ba? Girgiza kai kawai ta yi kamar ba za ta yi mai magana ba, sai kuma ta ji ba za ta iya mai shiru ba. Ka tambayi 'yan uwanka da mahaifinka. Bayan kowa ya hallara an natsu, mahaifinsa ya kalli Daddy, ya juya ga kallon gun ƙannen Daddy. Amina, kin ga ikon Allah ko? Sai ga dattijo yau a cikin gidan nan. Kasa magana ta yi, sai wani irin kallo mai wuyar fassara da take mashi. A yi haƙuri. Dakatar da shi mahaifin nasu ya yi. Ka san da rasuwar mahaifiyarka?
Zaro ido Daddy ya yi cike da tashin hankali. Su kansa su Shahid abin ya girgiza su. A'a, Daddy, dawo ka zauna. Komawa Daddy ya zauna yana ƙwalla, yana tambayar yaushe ta rasu, ya ba a sanar da shi ba. Matarka bata faɗa maka zuwan su Inna Wuro da Amina ba? Kallon Momi da jin an ambaci sunanta, durƙufar da kai ta yi. Shiru ta yi, mahaifin shi zai mai magana ya dakatar da shi. Tabbas sun tarar da baka nan, an ce baka ƙasar, amma ba mai tunanin ba za ta sanar maka da wannan babban al'amarin ba. Yau shekara ɗaya kenan zancen da nake maka.
Dama tun farko ban goyi bayan tafiyar ka birnin nan ba, amma kai da Usaina kuka ɗaga kuna ganin ba komai. Yanzu ga irin ta nan, ya bar gida gaba ɗaya saboda ya yi kuɗi. Baya neman 'yan uwansa sam. Kawu Usaini ne mai wannan maganar, don da ƙyar dai aka shawo kan lamarin. Dadi ya ta roƙon gafarar 'yan uwansa. Cikin ikon Allah ya samu yardar da yawa cikinsu, yayin da wasu ke keɓe kansu. Ƙarshe aka ɓage da hira, amma su Sa'ar dai a takure suke jin kansu. Har wannan lokacin Shahid baya son abin da zai haɗa su da Shazma sam. Shazma kuma duk yadda za su haɗu ne take nema don ta goge abin da ya gani tattare da ita, ko zai daina gudunta. Da dare kuwa sun sha cizon sauro ba kaɗan ba. Tabbas sun san sun je ƙauyen riga. Shazma, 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 kamar a mafarki take jin muryar na kiranta. A hankali ta buɗe ido, jin kiran na ƙara ƙaruwa ya sa ta tashi daga tabarmar da take kwance kusa da Inna Horo ta fita. Sai da ta zo daidai rijiyar ta tsaya. Wani abu ta ga ya fito daga cikin rijiyar mai haske ya koma gefe, inda ya rikida zuwa tsohuwa. Ina miƙa gaisuwa ta gare ki, Gimbiya Shazma. Kallonta Shazma ta yi cike da mamaki. Ta ya zan zama gimbiyarki bayan ni da ke ba jinsin mu ɗaya ba? Dariya tsohuwar ta yi. Saboda tun kafin ki zo duniyan nan muka samu labarin zuwanki gun kakanninmu. Ba jinnin da bai san za ki zo ba, sai dai yaranmu da jikoki, amma sun san dama za ki zo. Shiru tsohuwar ta yi na wasu lokuta. Sai dai Shazma, akwai abubuwa a gabanki sosai. Ƙalubale, saboda daga jinsi na har na bil'adama akwai mutanen da za ki sha gwagwarmaya da su sosai. Don haka ki kiyaye, kar ki yi wasa da kanki. Zan dinga zuwa duk lokacin da kika buƙace ni ko kike da tambaya game da jinsi na ko na bil'adama. A ƙarshe kuma ina shawartar ki, kar ki sake ki shiga ruwan garin nan wanka, sai dai in a ban ɗaki, amma kar ki sake ki shiga kogi. Bat ta ɓace ta bar Shazma cike da tunani. Komawa ta yi ɗaki ta gyara makwancinta sai bacci. Biye take da wuƙa tana huci yana gudu. Please Shazma, kai ki min haka, me na maki? Ihu yake tana ƙara tunkarar shi tana dariya. Sai na kashe ka da dukkan 'yan uwanka, tana faɗa tana dariya. Tana ƙara binsa, a zahiri gudu yake yana juyi sosai yana kuka. Hakan ya farkar da Dadi, ya tashi yana tofa mai addu'a. A hankali ya fara samun natsuwa, ta ɓace mashi. Dadi bai koma bacci ba har sai da Shahid ya samu bacci mai lafiya sannan ya koma. Washe gari Shahid tashi ya yi da zazzaɓi mai zafin gaske. Daga kwana ɗaya sai zazzaɓi, Inna Karima ta faɗa riƙe da baki jin an ce Shahid bai lafiya. Nan dai iyayensa ke ganin malaria ce da kuma rashin sabo. To fa, me ke damun Shahid? Me ya zafi haka? Me yasa Shazma take da gwagwarmaya da yawa?
A nan za mu ɗiga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.
Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.